Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da sauraronmu. A yau ne aka gudanar da babban zaman maulidi a nan makarantar ilimin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke karamar hukumar Bichi a jihar Kano, yayin da ƙungiyar ɗaliban sufaye ta ƙasar Najeriya ta gudanar da wannan maulidi.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.
Taro ne wanda ya samu halartar manya-manyan shehinai, muƙaddamai, zakirai da sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sha'irai masu yaban Annabi da sauran ɗaliban jami'o'i daga sassa daban-daban na ƙasar Najeriya.
أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Taron an tattauna batutuwa muhimmai akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma falalar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu kallo sauran mu, ku biyo mu domin kallon kaɗan daga cikin abin da ya wakana a cikin wannan taron maulidi mai albarka.
Bai kamata matasa mu dinga kwaso son ranmu ƙirƙiri ga gama mace almost naked tana yawo ta sa hoton. This is very unfortunate. Ana kawo mana ƙalubale a wannan tafiya. Saboda ka akan kuma now, I think it is the right time mu review manhajar karantarwa da tunatarwar mu. Kaga mutum ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, a'a, ko an fara abu mutum ya fara tsalle ya fara. This is ni dai a fahimta ta, ni ba malami ba ne, ni ɗan boko ne, amma dai a fahimta ta ba haka musuluncin yake ba, ba haka koyarwar Shehu Tijjani yake ba, balle kuma Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Kowane lokaci ina faɗa ko cikin 'yan boko ko cikin almajirai, ina cewa ashi Shehu Tijjani ya gama komi, inda yake cewa idza samitu anni shay'an, in kun ji na wani abu to ku auna da matakin shari'a, in ya dace ku riƙe, in bai riƙe ku watsi da shi. To saboda haka ni a tunanina sai in ga wannan ababen sun saba shari'a. Saboda haka akan kuma lawo ba wai nan kawai ba, don Allah duk inda aka samu kai a ɗau minti ɗaya biyu a janyo hankalin al'umma, musamman matasa, ko ma samu tsira. Allah ya saka. Masha Allah.
A kan wannan gurbi ne sai na Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallama da yake bayyana masa matsayin soyayyarsa gare shi, wanda yake cewa ina son ka ya Rasulullahi fiye da mahaifana da kuma matana da ‘ya'yana da dukkan abin da na mallaka, sai dai raina da yake cikin haƙarƙarina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi. Ake juyawa yake cewa yanzu ina son ka fiye da raina ma da take cikin haƙarƙarina. Ya ce to yanzu ne imanin ka ya cika ya Umar. A ɗan uwa sai na Umar nan, kamar yadda tarihi ya nuna, ya shiga musulunci a mutane ya tarar da 39 ko kuma 40. Amma da ƙoƙarinsa da yake yi bai tsaya ba, ya kawo nan ya kawo nan, sai da ya zama shine ba lamba biyu. Ma'ana lamba biyu ya samu sahabbai 39, amma sai da ya dawo shine na biyu. Wannan ko ya kawo shi ne wata rana kiran yin haka, sai ya ga yana da dirhami 4,000, sai yake cewa to fa yau sai na wuce sai na Abubakar. Da manzala sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya zauna ya ɗauko dirhami 2,000 Ya kawo ya ajiye gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yaba masa, yema abin da ya kawo addu'a ta albarka. Sannan ya tambaye shi, me ka bar ma iyalinka? Ya ce, ya Rasulullahi, na ban masa dirhami 2000. To sannan manzo Allah ya zaunar da shi gefe, sai ga Sayyidina Abubakar daga baya shi kuma ya zo da abin da ya zo da shi. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye Sayyidina Abubakar, abin da ka kawo Allah ya masa albarka. Sai yake tambaye shi dan ya nuna masa Sayyidina Abubakar irin matsayi na Sayyidina Umar, irin matsayin Sayyidina Abubakar. Sai yake tambaye sa, me ka ban ma iyalinka? Sai ce, na ban masu Allah da manzansa. Ce to daga wannan rana ba zan ƙara yin gasa da Sayyidina Abubakar ba. A Sayyidina Abubakar, kamar yadda tarihi ya nuna, shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, kuma a matsayin kujera ta biyu babu wanda ya kasance sai Sayyidina Umar. A Sayyidina Abubakar Siddiqu ya samu wannan mataki.
Da aka sani, Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa ba a ambace ni a guri ba face na halarci wannan gurin. Saboda haka akwai buƙatar nutsuwa a lokacin da ake faɗa sunan manzon Allah ko ake ambatansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka lalle ana buƙatar a nutsuwa. Wa lamu anna fikum rasulullah, ku sani akwai manzon Allah a cikin ku. Saboda haka mu iya bakin ƙoƙari wajen nutsuwa a irin wannan muhalli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. صلاة تعرفنا بها إياه.
Allah yi ma matan can magana su mana shiru mana.
Shugaban makaranta,
In ba su shiru ba su tashi su.
manya-manyan sharifai da suke wannan guri, manya-manyan malamai, shugabanmu a Dr. Lawi ɗan Maulana Shehu Abubakar Atiku,
Radiyallahu ta'ala anhu mana.
Asai Abubakar Mai Kasida, shugaba mai girma Malam Abubakar Maɗatai, da dukkanin waɗanda suka halarta wannan guri, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ya kamata idan a fahimta ta da abin da nake tunani da muka taho, a fahimta ta jawabin da Dr. Lawi ya yi a nan, a zatona idan mun zo FCE Bichi ba za a yi shi ba.
Allahu akbar.
Domin nan an sani jami'a ce.
Allahu akbar.
Me jami'a? Wataƙila ba don ƙurewar lokaci ba,
Allah ya ƙara lafiya.
ba don ƙurewar lokaci ba, sai in je ko mana tambaya. Ga shugaban makaranta, alhamdulillah, yana nan, sai in jefa tambaya a gare ku cewa a Hausa idan an ce nan gurin jami'a ce, menene ta'arifin jami'a? Menene abin da masana harshe, masana tunani suka yi wa jami'a haddi da shi? Jami'a wani guri ne da aka keɓance shi domin a dinga tattauna matsalolin ilimi amma masu zurfi. Wannan shine jami'a. Ma'ana kenan duk abin da za a yi a nan wacce take ɗan sakandare ba da shi ake magana ba, balle waɗanda suke baya da su.
To don haka kuma dukkaninku kuna shiga cikin aji, kun san yadda ƙa'idojin ɗakin ɗaukar lacca yake. To yau kuma sai muka zo za a tattauna matsalar da tun da ka shigo FCE baka tattauna matsala kamar wannan. Tun da kake yin karatu za ka gama kai sallama da kirazan takardu, ba za ka karanta abin da ya haɗa mu a nan gurin don mu tattauna magana a kansa. Kuma sai aka zo ma kuka ɗora wa kanku hujja cewa abin da ake so za mu magana a kai, za a yi magana ne a kan al'adab. Maulan Shehu Ibrahim yana cewa fal adaba al'adaba ya zasali, fal adaba al'adaba ya zasali. Kai mai so ka shiga tafarkin saduwa da Allah, farkon abin da ya zama wajibi a kanka shine kai adab, mai ladabi. Mun zo nan da dukkan yadda aka shirya wannan zama domin gudanar da manufa. Yanzu idan an ce yan FCE Bichi za a shigo FCE Bichi, mazanku da matanku, manufa ukun nan ce ta kawo ku, in ba dan ita ba ba za ku. Na farko, hubbun, son wani abu ne sa kuka zo nan, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Na biyu, matattakala ta biyu in ka shigo sai maksad, me manufarka? Wanda duk bai kula da wannan matakan guda uku ba, kewaye zai zo kurin ya yi wasanni a ƙarƙashin bishiya da 'yan mata, a kafar zuwan bai ci jarabawa ba a kore shi. Amma in dai kana son karanka ya kai tseko a nan, to sai ka lura da ukun nan. Na farko, hubbun, wani abu kake so ya kawo ka nan gurin, ka rabu da gidanku. Na biyu, kasdun, manufa. Sannan na uku shine mafkhar. Akwai inda kake hari a cikin duk wahalar da zaka ga a jami'an nan, da duk yunwar da zaka ji, da duk ranar da zaka ga, da duk juriyar da zaka yi na kewar gida, kana da wani abu da kake so, da wannan dalilin ne sa ka haƙura da musibin da kake sha a nan. To yau taron ina ƙarƙashin wannan abu guda uku. Yau abin da ya tara mu a wannan Asabar, Sharif gashi ya yanko daji daga Gaya ya shigo nan, Dakta ya yanko hanya mai nisa izo nan. To gaskiyar magana, a shi wani abu ne muhimmi ya tara. To ba lokaci yan uwa, zan yi magana akan nukuɗi ƙwaya uku kurum. Farko abin da aka ce zan magana a kansa shine al'adab ma'al janibin nabawi, ladabi tare da annabi, ladabi tare da shugaba. To nukuda ta farko, wanda aka ce ai wa ladabin nan wane ne? Wa aka ce ai wa ladabin? Shine shugabanmu, shine shugaba wanda tun matsayin farko ya kamata ka yi wa kanka karatu, tunda dama na ce waje ne na tattauna matsaloli masu zurfi ko?
Da Allah matan can su magana su mana shiru.
To wanda muka taru a nan saboda shi sunansa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba? To amma farko wanda ishi ya sa masa wannan sunan sai ya sa mana ƙa'ida, ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Na sa masa wannan suna na me? Na Muhammad. Ma'ana menene Muhammad?
Yan uwa, kun san dalilin da Allah ya sa masa wannan suna? Inda akwai 'yan larabci a nan a wannan jami'ar, da na san watakila ba lalle ba ne. Akwai? To alhamdulillah. 'Yan larabci, muna da wato fannoni na karatun larabci daban-daban. A ciki akwai ginshiƙai guda biyu, shine annahau wasar. To duk wanda yake karanta sarhu ya san idan muka zo sai mu ce daga ina ne aka tsago mana wannan suna Muhammad. To farko in aka tambaye ka Muhammad ya asalin inda aka samu wannan suna, sai a ce daga Hamida aka samo shi. Kana faɗar haka in ni malamin ajinka ne sai in soke maka, in ce ba kai daidai ba, ba daga Hamida aka samo Muhammadu. Me fassara Hamida? Ya yi godiya. Mudari'insa a ce ya Hamadu, yana godiya. Mai godiya a wannan sai a ce sunansa Hamidu. Wani inda Allah ya ciro sunan nan shine daga Hammada, fa'ala, awon fa'ala. To idan za a faɗi mudari'i sai a ce ilu, ma'ana yuhammidu. Me ma'anar hammada? Duk sanda aka canja wa fi'ili taswira ana so a canja masa ma'ana. Da daga Hamida ne to shikenan abin da sauƙi. To wanda ya kage mu sai ya ce sunansa Muhammadu, ma'ana daga Hammada yuhammidu, Muhammadun, Muhammadu. To me ma'anar hammada? Ya yi yabo ba ƙaƙƙautawa kuma ba sauƙaƙawa, na gaba yana bin na baya, yayi ta yi, yayi ta yi ba ranar tsayawa. To wanda i haka sai a ce hammada fulano, wani ya yi yabo da yawa. To me yawan yin yabo da yawa da yawa ba iyaka sunansa Muhammadu. To wanda za a yi ta yabo ba iyaka sunansa Muhammadu.
Allahu Akbar.
To waye kuma ya faɗi wannan zance? Ba Allah ba ne?
Allah.
Allah ba ya fi ƙarfin kowa ba?
Ya
Wa yake iya gane zancen Allah? Na faɗi wata kalma guda ɗaya kwanaki. Idan Allah shine malikul muluk, shine almutakabbiru, shine aljabbaru, shine alqahiru fawqa ibadihi. To tunda shine alqahiru fawqa ibadihi ya rinjayi kowa, to in ya faɗi magana ita ma wannan magana ta rinjaye ka. Yanzu alal misali, ɗauki wata siffa da Allah ya dinga gayawa wata abar halitta tasa. Ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, sai ce mi kuma wa ila sama'i.
Wa ila sama.
To a tsaya nan. As-sama'u ba Ubangiji siffar da yake so mu kalla a cikin sama, rafu ya ce mu kalla. Wai ba za ku ga yadda na ɗaga rufin sama ba? In ji wa? In ji Allah. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, mun ɗaga sama. A wani gurin Allah yana cewa wa tur wa kitabin mastur fi raqqin wal baitil ma'mur was saqafil. Kaji nan ma sama sai ya ce as-saqaful marqu, rufi wanda sama can na ɗaga shi. A nan yana cewa kuma wa ila sama'i kaifa rufi'at. Can wani gurin sai ka je yana cewa kuma wani gurin sai ka je na cewa was-sama'a rafa'aha, ko was-sama'a rafa'aha, sama na ɗaga rufinta. To da Allah rafu ɗin nan kawai za ka ɗauka. Zance ne na wanda ya halitta da yake cewa alalahul khalqu wal amr.
Ya ce shi ya ɗaga sama.
Allah ya ba mu albarkacin wannan maulidi.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yin azumin Ashura ko da mata su'a, ai kamar yadda aka faɗa cewa ya koma Madina ya tadda Yahudawan Madina suna yin azumi ranar 10 ga wata, azumin da ake cewa Ashura. Abin mamaki, manzo Allah ya tambaye su, me yasa kuke yin azumi ranar 10 ga wata? Dama dai 10 ga watan Muharram rana ce da Allah ya yi abubuwa da yawa a cikinta. Har Larabawa har a jahiliya suna yin azumi, suna girmama wannan ranar ta Ashura. Ka duba da ya haya, dama can ranar Ashura abin girmama ce a wurin su. Amma kuma mamaki shine manzo Allah ya zo Yahudawa ko ba Larabawa ba, su ma suna wannan azumi. Me yasa kuke? Sai suka ce da shi saboda a wannan ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya tsira da Annabi Musa da kaidinsa. Kenan muna gode wa Allah ne ranar da aka halakar da magaucinmu kuma aka tsira da annabi mu ta dawo, shi sa muke murna da wannan. Manzo Allah bai hana su ba, bai ce ai bid'a ba ne, bai ce bai kamata in wata rana ta dawo irin wannan a dinga girmama ta. Bari ma sai manzo Allah ya ce da su nahnu auladi Musa minkum, mu muka fi cancanta da girmama Annabi Musa ba kowa, dan haka mu za mu wannan azumin ma fiye da ku. Sai manzo Allah ya ce ni Allah ya raya ni ma har zuwa baɗi zan yi azumin Tasu'a da Ashura ne haɗa bi gaba ɗaya. Da ko ka sani ko baka sani ba, azumin Ashura da kake yi maulidin Annabi Musa ne. In ka guje maulidin manzo Allah ga maulidin Annabi Musa nan kana yi, kuma yana cikin sunna manzo Allah bai ce ai. A tashi kansa yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaita hadisi. Cewa manzo Allah yana azumi a duk ranar Litinin. Ko kuma sai Umar dan Khattab radiyallahu anhu tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa kake azumi Litinin ne? Manzo Allah ya ce fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Dalilin guda biyu ne, saboda a ranar Litinin aka haife ni, kuma ranar Litinin aka fara mun wahayi. Saboda haka shi sai shubra ke cewa sirru bi isnaini ko wa zaka sirrul azali. Shi sirrin manzo Allah ya tabbata cikin isnaini ne, Litinin. Litinin ma an yi abubuwa da yawa a cikin ta. Saboda haka manzo Allah yana girmama Litinin, yana azumi a cikin ta. Me dalili? Dalili kawai a ranar aka haife shi. Ashe kenan yana nuna mana cewa mu girmama ranar aka haife shi. Ko sai na Abdurrahman Suyuti radiyallahu anhu ya faɗa cewa kamar yadda Lawal ya fitar da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yanka rago ma musamman, yasa aka yayyanka nama aka dinga rago. Ce Rasulullah, wannan ne me ya ce? A'a, ai hakika ce na yi wa kaina, ma'ana na yi wa kaina yankan suna. To yaya hakika kuma wanda sai yaro ya kwana 7 da haihuwa ake yanka masa ragon suna, yau kuma ka yanka rago bayan an ma aiko ga zama annabi? Kuma Allah ya ce ana yi ƙara gode wa Allah ne bisa ni samarwa alam ne bisa ita. Allah ya samar da ni, na ƙara gode masa, amma na yanka rago gashi da rago. Ina sai shi ne abin da muke yi me yawa yanzu a wannan zama an yanka rago ko an yanka wani abu mai kama da rago, saboda a yi murna da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato samuwar manzo Allah da kuma haihuwarsa. Duk wannan shi ne ma'anar munasaba. Abubuwa da yawa a cikin musulunci an nuna cewa maraya munasaba ne. Alhazai da suke tafiya ranar Arfa su je tsara filin Arfa suke yi, maulidin Annabi Adamu suke yi. Ba wani dalili da yasa Allah ya ce mu tara a filin Arfa in ban da cewa a nan gurin baban mu Annabi Adam ya haɗa baban Hawwa. In akwai wani dalili kawai shi ba shi ne kawai dalili. Lokacin da Allah ya sauke Adamu daga aljanna ya sauke Hawwa, ko an sauke Hawwa a Jidda, an sauke Adamu a India, kuma aka ce su nemo juna. Suka dinga nema, suka dinga nema, sun sha wuya ba su haɗu ba. Ƙarshe dai a filin Arfa suka haɗu. Arafa ha shi ne ma Arfa ɗin, a nan ya gano ta. Daga nan sai ya zama sunna ko Allah ya ajiye mana wajibi duk ma ranar in ta dawo mu zo nan mu haɗu, mu tuna da babanmu ya haɗa babanmu a nan gurin. Kan ba addini da muka je muna ɗaukar tsakon kuɗi muna jifa wata katanga a wajen taron aikin hajji. Me yasa muke yi? Maulidi ne fa. Annabi Ibrahim ya tafi tsakon kwanin nan ya jefi shaiɗan a wajen, saboda yana nema ya ziga shi akan abin da Allah ya umarce shi. Ko ya Ibrahim kar sadaqtar ru'ya. Shi ne fa dalilin. Sai aka ce mu dinga zuwa muna jefawa. Haka munasaba ake rayawa kawai, maulidi ne ake yi. Da aka ce mu je mu dinga sagaratu tsakanin Safa da Marwa, me yasa muke yi? Nana Hajaru ce fa tana neman ruwan da za ta ba ɗanta ba ta samu ba, ta hau dutsen Safa ta sauka ta je Marwa, ta dawo Safa ta je Marwa, sai ta yi bakwai. Sannan ta koma ta gano ɗanta, tana za ta ga ruwa ya fito a gurin Zamzam. Daga wannan Safa da Marwan sau bakwai da ta yi a gurin, sai Allah ya ce kuma sai mun dinga yi ne duk shekara ta zo mu zo mu ko da sanda ka je ko umra ko hajji sai ka zo ka yi kewayo sau bakwai, saboda na Hajar ta yi. Ai maulidi ne wannan jama'a. Wannan shine ma'anar girman munasaba, wani abu.
Saboda haka in lokaci ya yi irin wannan da za a girma manzo Allah, a zo a girma annabi. Ba ma ai larura ce za ta sa ya zama sai shekara shekara za a yi irin wannan taron. Ai kyau a ce duk Litinin masu yi, ko kyau a ce duk Litinin masu yi, amma larura ta sa ba za a iya haɗuwa irin haka ko da yaushe ba, kila sai a gaji, kila kuma ba kuɗin da za a yi, kila kaza, saboda haka sai a bari sai lokaci. Bari rufe da wannan. Idan ya tabbata cewa kafiri wanda bai imani da Allah ba ya nuna ƙauna ga annabi, ya girmama ko kuma ya girmama Muhammad dan Abdullahi, dan san da ya girmama shi ko ya nuna ƙauna gare shi ma, sannan ma wa annabi Muhammadu sunansa ba, sannan sun sa Muhammad dan Abdullahi. Kafiri ne ko wanda har Allah ya tsitsine masa albarka a cikin tabbar da kowa ya sani, shine Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan tsinannen Allah ne, bai da wani sofa da rahama. Tabbar da Abi Lahab wa tab ma agni anhu wa ma kasab sai yasla naran zata lahab wa imra'atu hamatul hatab fi jidha hablum min Masad. Aya biyar rigis gaba ɗaya ba a ce a yi sallah ko a azumi ko a yi zakka ko a haji ko a baccaca ko a bazina ko a bashan giya, cikin surar gaba ɗaya cewa aka kuna an tsine wa Abu Lahab danginsa da gidansa gaba ɗaya. Amma tare da wannan tsinuwar da la'anta da Ubangiji ya masa, saboda ran da aka haifi sai na Rasulullahi ya ji daɗi, ya yi murna, matar ɗan uwansa ta haihu, wanda dama ana ganin Abdullahi ɗin nan ya rasu bai bar kowa a duniya, ashe da ciki yin matarsa suke so mai girma, ƙarshe ma sai haihuwa ta zo, suna ta murna, ashe ya bar baya. Ƙarshe ma da aka haihu zaka ce ai namiji ne, ashe magajin gida ne, sai murna ta ƙaru. Jin daɗi da murnar wannan abin da aka zo aka masa bishara an haifi namiji, sai ya ce da kuyan gada ta zo ta masa bishara ma, ke kuma na yanta ki, shine goron albishir. Ya ji daɗi da wannan. Bokayensa suka yi abin da suka yi na bokanci, sai gaya masa to ai wannan da kake murna an haifa shi ne wanda ya zo rushe bautar Lata da Uzza, shi ne annabin da ake ta sauraron ruwansa. Tun daga wannan lokacin Abu Lahab bai kuma san annabi Muhammadu, kuma kullum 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 makirci da sharri da za a halaka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe duk da wannan, kamar yadda ya zo asali a cikin Bukhari na Abdullahi bin Abbas cewa duk ranar Litinin din duniya Allah baya wa Abu Lahab azaba, fitar da shi ake daga wuta a kawo shi inuwa, a azurta masa nono da dabino dinga tsotsa ta ƴan yatsunsa guda biyu har sai yamma ta yi ko ko dare ya yi, safiyar Talata a mai da shi cikin wuta ya ci gaba da shan azaba. A sati kwana 6 ake mai azaba, amma ran Litinin ba a yi masa, saboda ranar ya yi murna da annabi Muhammad, ya yi murna da shi. Da Allah jama'a, wannan ba musulmi ba ne.
Tafi neman ilimi, ta ce to zan maka wasiya guda ɗaya tak, in ka riƙe ta to insha Allah za ka je Allah zai haska ƙirjinka, zai maka baiwa, duk abin da kake so za ka samu. Ya ce to mahaifiya mamaye wannan wasiya? Ya ce gaskiya, kakkai ƙarya, kakka ci amana, duk jirgin duniyan nan kai ƙoƙari ko me kai gaskiya, karki amana. Ta shirya masa kayansa a cikin da kuɗi dukiya a wannan lokacin da yake an ce ɗan mai hali ne, ta shirya masa kuɗi masu nauyi, ta sa masa a jaka da kayansa, ta haɗa shi da karabka. Ta san da in za ka tafiya wani gari irin ana haɗa ka da irin manya-manyan masu tafiye-tafiye, saboda yawancin neman ilimi za a ga daga wannan gari ne zuwa wannan gari. Ta haɗa su da irin cikin karabka ɗin matafiya mafa fatakai, ta haɗa su a ciki, ta ce ga yaro na nan an je gari kaza wajen malami kaza za a kai shi zai neman ilimi. Ta zuba mai kuɗi masu nauyi a jaka, ya ɗauka aka tafi. Ana nan sun zo tsakiyar daji, sai 'yan fashi suka tare su. Da 'yan fashi suka tare su, to dama yawanci fatakai za a ga wani ya sa kuɗinsa a ƙarƙashin abin doki, wani a ƙarƙashin abin raƙumi, haka dai su taura a kuɗin wurare-wurare suke ɓoyewa saboda 'yan fashi, garin ya addabi hanyar. Shikenan 'yan fashin ne sai suka tare su. Ko aka tambaye shi mai kai da shi, wannan ya ce abu kaza, wannan ya ce abu kaza, wannan in aka zo aka bincika aka bincika sai a samu ba haka ba ne lamarin. Can ya ɓoye kaza, can ya ɓoye kaza, can ya ɓoye kaza. Da aka zo kan wannan yaron da ya zo aka ce kai ne kake tare da shi, ce kuɗi na kaza ne. Da ya ce aka je aka duba jakarsa aka ga kuɗi masu nauyi, kuma ya faɗa adadin su, aka zo aka same su haka. Sai babban ɗan fashin da ya zo aka ce gashi gashi, amma wannan yaron ga kuɗi masu yawa amma bai ƙarya ba ga abin da ya ce. Sai ya ce to ya kira yaron.
Ya ce kai duk ga dattijai ga manya, kowa ya ɓoye kuɗinsa kuma kowa ya yi dabara da zai, amma kai ga kuɗi masu nauyi, amma ka faɗi gaskiya ka ce kana so. Ce eh, gaskiya ne. Ya ce me yasa ka yi? Ce yawwa, ce ni ne wa mahaifiyata alƙawari duk juyin duniya ba zan karya ba, ba zan ci amana. Ya shiru. Ya ce ba kai wa mahaifiyarka alƙawari ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka ci amana ba. Ya ce ni kuma wato ba da amma ni nake cin amana Ubangiji na, ya umarce ni in yi kada in yi kaza, kada in kaza nake yi, amma kai mahaifiyarka ba ni ba. Ya ce to shikenan, da ka yau duk ya tara yan fashin gado. Ya ce to daga yau mun daina fashi, kuma wa'annan kuɗin duk a ba kowa nasa, wannan yana a bashi daga yau, kuma mu ma mu tarkata ina mu ne mu koma mu je mu samu mu bi wannan yaron duk inda zai je karatu, mu je tare da shi mu karatu. Saboda a dalilin wannan yaron wannan aka ce wannan ƙasar ta sa aka daina fashi, aka daina komai, yan fashi nan kuma suka zama a ƙarshe shi wannan ya zama babban malami, shi shugaban yan fashi ya zama babba, ƙasar kuma aka samu zaman lafiya. Saboda me? Saboda gaskiya wanda ya. Saboda haka wasiyar da zan ke muku a matsayin ku ne yanzu yara ɗalibai, ku ƙudirce niyyar yanzu ƙasar nan yanzu muke waye gari, ku tabbatar yanzu ku zan fito ɗaya, ku zama ‘ya'ya na gari. Wata za ta yi aure, wata za ta shiga ta samu aiki, wani zai aure, wani zai samu aiki. To a aikin ku, ku tabbatar ku tsaya ku yi gaskiya, domin yana da cikin sifofin manzo Allah sallama. Manzo Allah sallama kafin a turo shi, din na san malamai sun gaya muku tarihinsa tun yana ƙarami. Shi yasa aka sa masa Muhammad al-Amin saboda gaskiyarsa. To saboda haka ni abin da ƙarshe abin da zan ce muku kenan, ina roƙon ku, ku yi ƙoƙari ku sufantu da sifa ta gaskiya da riƙon amana. Saboda wannan yanayi a yanzu idan kuka riƙe, to wani ya koma local government ɗinsa ko ya gama garinsa zai iya wa gari ya canja yanayin da wannan environment ɗin da ake ciki a zama mutane na gari. Saboda haka ne kuma fata na gari ne muku.